Kai da jin yanayin salon yabon, ka san yabo ne da ke saita zuciya cikin bin tafarkin fiyayyen halitta, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Ba na sani ba.
Sakon ambato yau duka mu namu ne, tun da kira a so annaba aikin mu ne, komai za a kaga na ma'aikin mu ne, sai mu mayar da shi gunsa ba zai karkace ba.
In ma kafirai ne suka samar da shi, musuluntar da shi zami mu shigar da shi, dan komai na annabi ne tun babu shi, ku fahimce mu dangi tun ba mu bayyana ba.
Ba na Facebook ne sai dan shugaba, in ka ga na yi kwamento annabi zan yaba, likin ko kwatagin ba dan ɗaha ba, ni ma ba da ni ba ba zan iya bin zato ba.
Maganar social network ita zami, ta tafiyar da sashen mu cikin tsautsayi, wasu sun dilmiye halaka ya za a yi, to ga maganin kuɓutar ba zai wuya ba.
Kai da ruwan salatai kasilar arziki, wanda ka kage komai daga shi sabiki, mai hasken tajallin ka na rai kaliki, alkalamin iradar ka ba zai dakata ba.
Babu abin da zai iya ɗauke hankali na gabarin ambatan annabi ban san da shi ba.
Mai nazari mu duba mu kula yan uwa, mai lura da sharrin aikin jujalawa.
Soyayyar ma'aiki tsarkin zuciya, ita ce garkuwa daga sharrin duniya. Matuƙar ko ta tabbata ba sauran siya, daga nan har kiyama ba a sha ciki ba.
Yi ƙoƙari ka amfani lokacinka cikin soyayyar fiyayyen halitta. Kasance da waƙar gaba mai suna